Manzo Allah ce ba bawan da zai samu damuwa ko bakin ciki. An san ku a rayuwa wannan ba sa rabuwa ga bawa duk abin da ya mallaka, damuwa ko bakin ciki. Yace duk wanda damuwa ko bakin ciki suka sama ya karanta wannan addu'a kamar haka, ya ce ga yanda addu'a take. Yace Allahumma inni abduka wa bunu abdika wa bunu amatika nasiyati biyadika madin fiya hukumuka adalun fiya qada'uka as'aluka bikulli ismin huwa lak سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي. Yace in dai kai haka illa adhaba Allah huznahu wa hammahu wa abdalahu makanahu faraja. Faqila ya rasulullah ala nata'allamuha? Faqala bala yanbaghi liman sami'aha an yata'allamaha. Annabi ya ce in dai kai wannan addu'a sai illa adhaba Allah huznahu wa hammahu, sai Allah ya gusan maka da bakin cikinka da damuwarka. Bayan ya gushe maka su, wa abdalahu makanahu farja, ya maye maka bakin cikin ko damuwa da yayewa da farin ciki kenan. Sai wani ya ce ya manzan Allah sallallahu alaihi, ala na ta'allamu, shin za mu koyi wannan addu'a? Yace ƙwarai, kuma ya kamata ga duk wanda ya ji ta ma ya koye ta, a koye ta ita ma a rayuwa akwai wannan. Zan maimaita ta: Allahumma inni abduka